Yanzu yanzu gwamnatin tarayya za ta haramta ayyukan ƙungiyar Afenifere da ta yi wa Annabi ɓatanci. Kamar yadda aka haramta ayyukan ƙungiyar IPOB, gwamnatin tarayya na shirin haramta ayyukan ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere. Ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere ita ce ta yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓatanci, wanda Sahara Reporters ta wallafa, kuma ya jawo musu tofin Allah tsine. Babban lauyan gwamnati kuma ministan shari'a Abubakar Malami ya bayyana aniyar gwamnatinsa ko kuma gwamnatin tarayya na son haramta ayyukan ƙungiyar Afenifere. Ya ce gwamnati na duba yiwuwar hakan ne don tabbatar da haɗin kai da zaman lafiya a Najeriya. Za a haramta ayyukan Afenifere ne musamman saboda yadda take da alaƙa da mai fafutukar kafa ƙasar Oduduwa, wato Sunday Igboho. Kakakin Malami Umar Gwandu shi ne ya bayyana haka a ganawarsa da manema labarai. Ya ce kuma ba gaskiya ba ne ikirarin da ake cewa wai gwamnati ba ta hukunta 'yan ta'adda, ana hukunta su. Me ra'ayinku akan wannan yunƙuri na gwamnatin tarayya? Shin ya halatta a haramta wannan ƙungiya ta Afenifere saboda alaƙarta da Sunday Igboho, wanda yake da alaƙa da kafa ƙasar Oduduwa? To Allah ya samu dace. Kar ka manta ka danna subscribe a wannan channel ɗin mai albarka. Idan kuma ka yi subscribe tun a baya, kar ka manta kai like, kai share mu, ka danna ƙararrawar sanarwa kuma. Mun gode.